Tare da ni akwai Said Shewal Fati, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda shi ma muka so mu ji daga gare shi kan wannan girman rashi da aka yi. Akan makallahu, barka da wannan lokaci.
To, barka dai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa jami'il azim. Sunana Imam Dr. Fati Shakkar Usman Bauchi. Hakika wannan rashi da aka yi rashi ne na duk duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake musulmi, to wannan rashi ya shafe shi kai tsaye, tunda irin gudunmawar da Maulana Sheikh Usman Bauchi ba wa musulunci a ƙasar nan, to da wahala dai a samu wanda ya irinsa, yadda ya gwagwarmaya wajen musuluntar da bayan Allah, wajen ɗora su a hanyar Allah. Allah ɗaya ya san iya bayan Allah da suka musulunta a dalilin wa'azinsa da karatuttukansa. Allah ɗaya ya san bayan Allah da suka kama hanyar ɗariƙan sufaye, musamman ɗariƙan Shehu Tijjani, ta saboda dalilinsa, saboda jajircewansa. Muna roƙo Allah ya ba mu haƙuri, shi kuma abin da za mu ce, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masoyinsa, Allah ya sada shi da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya sada shi da Shehu Ibrahim malaminsa mai gidansa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya ba mu daga cikin albarkarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ba mu haƙurin wannan juriya da aka yi. Da haka muna yi wa al'ummar musulmin duniya baki ɗaya ta'aziyya na wannan babban malami namu, babban waliyin Allah, babban jagora. Ya cika jagora ko ta wani ɓangare. Maulana Shehu Usman Bauchi jagora ne, ba ta inda ya tawaya wajen jagoranci, kuma yana jagorancinsa bisa adalci, bisa gaskiya, bisa riƙon amana. Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah, Allah mu ma ya ɗiba mana daga cikin albarkarsa, Allah ya sa mu ma mu gaji wani abu nasa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna masa yadda yake so ya gani cikin 'ya'yansa, yadda yake so ya gani cikin almajiransa, yadda yake so ya gani cikin muridansa, yadda yake so ya gani cikin al'ummar musulmi, al'ummar musulmi da Tijjanawa da 'yan faila gabaki ɗaya. Allah ya sa ya ga wannan. Ko da yake dama shi ya ce bukatarsa ta gama biya a duniya, ta gama biya a duniya. Duk abin da yake buƙata ya Allah ya masa, ya masa, kuma har ya ƙara masa da falalansa. To ma muna roƙo Allah ya mana haka albarkacinsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarka Shehu Tijjani, albarka Shehu Ibrahim Nyass. Muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya wannan babbar rashi. Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu haƙuri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ba mu guzurin tadda su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su dai tasu ta yi kyau, saura mu ne, Allah ya sa namu ta yi kyau, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, assalamu alaikum.
Allah ya ba da haƙurin jure wannan rashi gare mu gaba ɗaya. Kuma daga nan har zuwa gobe a ita wannan kafa na labari daga Bauchi, ku kasance da mu don shaida yadda lamura za su gudana. Kuma Allah ya sa wannan taro na janaza da za a yi irinsa na farko a wannan jiha, ya sa a yi shi lafiya, kuma i da shehi makwancinsa lafiya. Wassalamu alaikum, sai gobe insha Allah.
Okay, barka. Okay, sunana Engineer Abdulrazak Mohammed Winti. So, okay, that's one.
Injiniya, ga ka a wannan bigire da ake wannan aiki. Menene tarihin alaƙar ka da shi wannan aiki da ake?
Eh, to tarihin alaƙa na da wannan waje, wannan waje ne wanda muka fara dole mun yi karatu a nan wajen muna yara. So amma kusan yanzu abin da ya kawo ni shine wannan waje da gani, Sheikh Tahir Islamic Center, ina daga kusan ni ne na jagoranci gina shi gaba ɗaya. Duk abin da aka yi, ni na jagoranci gina shi. So bayan mun gina shi, su foundation da suka gina wannan waje, wato Wunti Alkhairi Foundation, sun ba mu umarnin cewa mu ci gaba da maintaining waje daga yanzu tun lokacin da muka gama har nan da shekara 5. So wannan shi ne ba mu daman cewa duk wani abin da ya faru a nan wajen, da masaniyan mu a ba masaniyan mu, kusan responsibility mu ne. So kasancewan kowa ya san Sheikh Tahir Usman Bauchi babban scholar ne a duniya gaba ɗaya, kowa well respected mutum. To ni ban ma gari, so kasancewan ban gari da abin ya faru, sai aka drawing attention to ga abin da ya faru. To kusan duk wanda ya kamata su zo kusan ba sa gari su ma. To haka ne na bar duk abin da kai na rushing na zo.
Dan ganin cewa duk wani abin da a je zo, abin da a buƙata dan ganin cewa an gudanar da wannan jana'iza na wannan babban malami namu lafiya. To na zo, yasa na zo tun ƙarfe 8, na zo don daga na tabbatar cewa duk wani abin da a buƙata, insha Allah na tsaya a kai dan ganin cewa na providing koma me da. To bayan mun yaka, mun zauna da sauran mutane, 'ya'yansa, musamman irin su Shak Bai, yayan Malam da Mushiri da sauransu wanda suka zo, mun zauna da su. To bayan mun agree cewa da can wajen ne ake tunanin da zai zama kabarin shi, da lokacin da muka yi aikin can ne muka proposing ko da ya rasu a can da a sa shi. So daga baya ashe ya bar will na cewa idan ya rasu a sa shi kusa da ɗansa. To dalilin da ya sa muka canja planning kenan, kasancewan wanda suke ba mu aiki sun cewa duk abin da Sheikh Tahir Usman Bauchi da ahalinsa suke so musu kawai. To ya sa muka zo muka tsaya dan tun samu muke wannan abun, muka tsaya muka faffasa tiles. Bayan mun fasa, sannan muka ga cewa eh, mun tona kabarin kafin gobe. Amma wannan abu mun yi ne ba da gashin kanmu ba, mun yi ne da izinin iyalansa. Duk abin da muke yi muna haɗa gwiwa, haɗin gwiwa ne da iyalansa don ganin cewa ba mu samu kuskure ko ba mu yi wani laifi ba. To kusan
Kake ji kan tarihin da ka tsinci kanka?
Gaskiya, wato kusan abu ne wanda ina ga ba ma iya misalta irin farin cikin kasancewa na zama ɗaya daga cikin wanda suka yi aiki a wannan wajen ba. Wato na farko dole ne ɗan Bauchi ne, ba ɓoye ba Bauchi, amma yanzu muna ce ka samu dama ka yi aiki kusa da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, kasancewar mutum ne mai nagarta, mutum ne in har ka san shi, ka san shi na kan Kur'ani. Ina ka fito? Kur'ani. Ina ka je? Kur'ani. To yanzu mana a ce kana daga cikin wanda ku zo ku masa hidima, wannan ba ƙaramin abu ne wanda ya kamata ka gode ma Allah ba. So gaskiya wannan I'm so privileged kasancewa na ɗaya daga cikin wanda suka yi aiki. Sannan na ji daɗi yanayin mu'amala ne da dukka kowa na wannan gida, sun ba mu haɗin kai da duk wani gudunmawa da muke buƙata sun ba mu, har Allah ya samu kai aikin nan lafiya, mu gama lafiya, har kuma yau Allah ya kawo mu gashi da Allah ya ɗauki babban bawan shi wajen don komawa gare shi. So gaskiya ba abin nan cewa sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amin ya.